Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu yanzu nan za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wanda maganganun za su yi matuƙar baku mamaki idan kuka je abubuwan da suke gudana. Kamar yadda kuke gani, kuna ganin wannan jaruma mai suna Fatima Makamashi da kuma Maryam Booth, wanda duɗinsu za mu iya cewa sun sanu a cikin masana'antar Kano, domin duɗinsu sun daɗe suna harkar fim, sai dai ɗaukaka ce bata zo musu da gaggawa ba, duk da dai wasu sun san su, wasu kuma ba su san su ba. Kowace daga cikinsu tana ji da kanta, kuma kowace daga cikinsu tana ɗaukar cewa ita babbar jaruma ce, kuma kowace daga cikinsu tana ɗaukar cewa ita 'yar kasuwa ce, kuma kowace daga cikinsu tana ɗaukar cewa ita mai ilimin boko ce, kuma kowace daga cikinsu tana ɗaukar cewa tana da digiri har ma ta yi master, kuma kowace daga cikinsu tana iƙirarin cewa ita wata ce. Amma kuma babu wacce ta yi iƙirarin cewa ta cika kanta, musamman ma ɓangaren ilimin addini wato na yanzu. Wasu da yawa sun yi matuƙar mamaki akan cece-kuce da ya haɗa su, wato akan waƴannan rigingimu da suke gudana, wanda a yanzu za mu fayyace muku ainihin dalilan waƴannan rigingimu, wanda rigingimun dai za mu iya cewa rigingimu ne wanda ba su da kai ba su da gindi, domin munafukai ne suke ƙoƙari su haɗa su, wanda ta wani gefen ma za mu iya cewa sun haɗa su, ta wani gefen kuma za mu iya cewa ba su haɗa su ba. Dalilin da isa za mu iya cewa sun haɗa su, idan da a ce ba su haɗa su ba, babu abin da zai kai ga cewa ɗaya daga cikinsu ta dinga mai da martani, tana maganganu, har tana kirawo ƙawayenta tana faffaɗa musu abin da yake faruwa, har suna musaya yawu, suna musaya wato cece-kuce, suna kalaman da bai dace ba, har suna cece-kuce, wanda har ya kai ga cewa an fara fitowa ana ba su haƙuri, ana cewa ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wanda kuma duk cikinsu babu wacce ta isa ta ce ga abin da dalilin da ya sa, ko mu ce ga dalilin da ya sa wance ta ce kaza, wance ta ce kaza. Su dai suna abun su ne, wato rigima ta mata, wanda rigimar ta mata ya kai ga cewa kuma har abin yana nema ya zama babba. Domin manya-manyan jarumai da yawa sun yi maganganu akan hakan, wanda kuma hakan ya ɓata musu rai, musamman ma ɓangaren mata, wato akwai Hauwa Waraka, akwai Jamila Umar wacce aka fi sani da Jamila Nagudu, akwai Fati Washa, akwai Hadiza Gabon, akwai Maryam Yahaya, wanda wayannan jaruman sun fito sun yi maganganu akan hakan. Ɓangaren maza kuma akwai Ali Nuhu, akwai Adam A. Zango, akwai Baballe Hayatu, akwai Abba Ali Mustapha wanda aka fi sani da Abba Ruda a cikin babban fim mai suna A Duniya, shine ake cewa Sai Godiya. Sannan kuma akwai Sha'ibu Lawan Kumurci, akwai wai jarumai dai da yawa wanda su ma dai sun fito sun yi maganganu akan hakan, wanda ya kai ga cewa an samu dai maslaha, ko kuma mu ce har yanzu dai ana kan maganganun. Sai dai kafin na ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel, wayanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, wayanda su ma suke so su sanu, a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ina kuma 'yan kasuwa wanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye, ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa a faɗin duniya. So amma dan Allah, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya kira mu ko kuma ya yi ƙoƙarin ɗaukan lambar mu domin ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. So a gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, wato ainihin rigingimun da suke gudana tsakanin wato Maryam Booth da kuma Teemah Makamashi akan abubuwan da yake damun su. Sai dai kafin na za mu iya cewa ba mu da lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, domin jin yadda za ta kasance da kowa da kowa.